أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، حبيبي رب العالمين، العبد المؤيد، الرسول المسدد، المصطفى الأمجد، المحمود الأحمد، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. اللهم اجعلنا من المشتغلين بالعلم والعمل الصالحين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Har yanzu a cikin wannan littafi mai albarka na Al-Irshadu fi ma'rifati hujajillahi alal ibad, wanda Asheku Al-Mufid rahmatullahi alayhi ya wallafa shi, ba mu gushe ba, muna cikin mun kammala babi na farko da yake bayani akan tun daga ta mafarin haihuwar Imam Ali alaihi salam da takaitaccen bayani akan rayuwarsa har zuwa wafatinsa da inda aka binne shi. Kuma ya shiga bayani a cikin fasali da yake magana akan ainihin inda aka binne shi da yadda aka binne shi da karamomin da suka faru bayan binne shi, inda ya cika wannan babi. Wanda insha Allahu a yau za mu shiga sabon babi wanda a Shekul Mufid ya kulla wannan babi domin bayani akan falaloli da ainihin manaƙibu da ainihin kyawawan zantuttuka, gwalagwalan da gwalagwalan hikimomi da aka rawaito da mu'jizozi da hukunce-hukunce na Imam Ali alaihi salam, wanda wannan babi mai tsayi da yake ɗauke shi ma da fasulla masu yawa zai yi bayani a cikin wannan babi ɗin. Yake cewa babun, ai haza babun, ai wannan babi ne. Yake cewa ɗarafin min akhbari amirul mu'minin alaihi salam, yake cewa wani ɓangare daga cikin labarai da ruwayoyi da suke bayani akan ainihin Imam Ali alaihi salam, wa fada'ilihi, da kuma falalolinsa, wa manaqibihi, da kuma ainihin kyawawan halaye na girma nashi da matsayi, wal mahfuzi min kalamihi, da kuma abin da aka kiyaye na daga zancen Imam Ali alaihi salam. Al mahfuz, abin da ya zamanto ya shahara an kiyaye shi daga cikin zantuttukan Imam Ali alaihi salam da ya wa hikamihi wa mawa'izihi, da kuma ainihin hikimominsa, wa mawa'izihi, da kuma gwalagwalan ainihin wa'azozinsa, wal marwi min mu'jizatihi, da kuma abin da aka rawaito ma dai na daga ruwayoyi da suke bayani akan mu'ujizozin Imam Ali alaihi salam, wa qadayahu, da kuma ainihin irin hukunce-hukunce na gwaninta da Imam Ali alaihi salam yayi wajen bayanin shari'a addinin musulunci, wa bainatihi, da kuma ainihin bayanin a zuri'arsa da 'ya'yansa, duk zai yi bayani a cikin wannan babin. Shi yasa ya zama to babi ne wanda yake mai faɗi. Kuma kamar yadda muka sha yin bayani tun a baya cewa wannan littafi, ɓangare mafi girma ko kaso mafi girma a cikin wannan littafi ya yi bayani ko ya yi magana ne akan a rayuwar Imam Ali alayhi salam. Idan mutum yana da irin wannan bugun da nake da shi mai mujalladi biyu, zai ga cewa mujalladin farko gaba ɗaya na magana akan Imam Ali alaihi salam ne. To da haka sai ya fara da cewa famin zalika, ai yana daga haka, wato bayani akan falalolin Imam Ali da manaqibu nashi, ma ja'at bihi al-akhbaru fi taqaddumi imanihi billahi wa rasulihi alaihi salam. Yake cewa abin da ya zo a cikin ruwayo, abin da labarai wato ruwayoyi suka zo da shi, fi taqaddumi imanihi, a cikin gabatar imani. Kamar yadda muka faɗa, Imam Ali alaihi salam shi ya gabaci kowa imani a cikin wannan al'umma ta manzo Allah, billahi, da Allah ta'ala, wa rasulihi, da kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa sabqihi bihi, da kuma gabatarsa da yayi da me da shi wannan imanin, da gabata da yayi da imani, bihi kafatil anami, ko kafatil mukallafina min al anami, ko kafatil mukallafina min al anami, da kuma gabatar da Imam Ali alaihi salam yayi ga dukkanin wasu mukallafai waɗanda suke cikin wannan al'umma ta manzon Allah, da duk halitta da ya gabace su a cikin imani a cikin wannan al'umma. Wanda wato wannan babin zai fara bayani ne wannan falalar ta Imam Ali ta gabatarsa a imani, inda Imam Ali alaihi salam ya gabaci kowa a wajen imani. Sai ya fara koro ruwa, yake cewa akhbarani Abul Jaysh al-Muzaffar.
مظفر بن محمد البلخي قال أخبرنا أبو بكر محمد بن أحمد بن أبي الثلج قال حدثنا أبو الحسن أحمد بن القاسم البرتي قال حدثنا عبد الرحمن بن صالح الأزدي قال حدثنا سعيد بن خيثم قال حدثني أسد بن عبد الله عن يحيى بن عفيف عن أبيه قال. Yake cewa Yahya ɗan Afifu ya rawaita daga mahaifinsa, yake cewa, shi Afif kenan, yake cewa kuntu jalisan, na kasance wata rana a zaune ma'al Abbas ibn Abdul Muttalib, tare da Abbas ɗan Abdul Muttalib, wato baffan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, bi Makkata, a garin Makka, qabla an yadhhara amrun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tun gabanin bayyanar al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato na annabta, tun kafin manzo Allah ya bayyana ainihin kiran Allah na annabtan nan. Yake cewa ina tare da Abbas dan Abdul Muttalib, sai yake cewa faja ashabun, sai ga wani matashi nan ya zo, fa nazara ila sama'i, sai ya kalli rana. Matashin da ya kalli rana, me ya faru? Hina tahallaqat shams, a lokacin wato da rana take ɗagawa, wannan matashin sai na ga ya fito ya kalli sama. Thumma istaqbala al-ka'batu, sai na ga wannan matashin ya fuskanci Ka'aba. Faqala, sai ya ce, faqama yusalli, sai na ga yana yin sallah. Lokacin ma bai san me sallah ba. Faqama yusalli, sai na ga yana yin sallah. Thumma jaa ghulamun, sai kuma ga wani matashi, a wani yaro nan shi ma ya zo. Faqala, faqama, shi ma sai ya tsaya, an yaminihi, a bisa daman shi wannan matashin da ya zo ya fara sallah. Matashi ya zo, wato ya zo ya tada sallah, sai kuma wani shi ma yaro ya zo gefensa ya tsaya ya tada sallah. Thumma ja'at imra'atun, sai kuma ga wata mata nan ita ma ta zo, faqamat khalfahuma, ita kuma sai ta tsaya a bayansu. Faraka ashabu, yake cewa sai wannan matashi a ainihin yayi ruku'u. Faraka al-ghulamu, shi ma sai wannan ya, sannan sai shi ma wannan yaron ya zamanto ya yi ruku'u tare da wannan matashin. Wal mar'atu, a tare da su ita ma wannan macen, sai ni ita ma na ga ta yi ruku'u. Thumma rafa'a shabu, sai zamanto wannan matashin ya dago. Farafa'a, sai su ma suka dago da macen da kuma ainihin yaron. Thumma sajada shabu, sai matashin nan ya ƙara yin sujjada. Fasajada, sai su ma su biyun duka suka yi sujjada, da yaron da macen. Faƙultu, sai shi Afifi yake cewa sai na ce, ya Abbasu, amrun azim, ya kai Abbasu, wannan wani irin al'amari ne mai girma. Bai ma san me suke ba lokacin, bai san sallah ba. Shi da ya ga wasu mutum uku sun zo suna sallah, yake ce mai wannan al'amari ne mai girma. Faƙala Abbasu, sai shi ma Abbasu dan Abdulmuttalib ya ce, amrun azim, al'amari mai girma. A tadri man hafa shaf, shin ko ka san waye wancan matashin ko wannan matashin da yake sallan nan? Yake gaya Afifu, in ji Abbasu, yake cewa hadha Muhammad ibn Abdullah ibn akhi, yake cewa wannan matashin da kaga yana sallah Muhammadu ne dan Abdullahi dan dan uwana Abdullah. Ya ƙara cewa Afifu, a tadri man hadha al-ghulam, shin ka san wane ne wannan yaron da ya zo yana sallah tare da shi ko suna yin wannan abin da suke yi? Hadha Ali ibn Abi Talib, hadha Ali ibn Abi Talib ibn akhi, yake cewa wannan sunan shi Ali dan Abi Talib ne, dan dan uwana ne shi kuma. Sai ya ƙara ce masa, atadri man hadhihi almar'a, shin ka san wace ce wannan mace da ta zo tana bin su sallan nan da suke yi? Yake cewa hadhihi Khadijatu bintu Khuwailid, yake cewa wannan ita sunanta Khadija yar Khuwailid, kamar yadda muka sani a Sayyida Khadija bintu Khuwailid, yar Asad, yar Abdul Uzza, yar Qusayyu. Ita ce wacce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fara aura, wacce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake faɗa a cikin haƙƙinta, yake cewa a addinin musulunci bai tsaya ba sai da dukiyar Khadija da kuma takobin Imam Ali alaihi salam. Tana da falala da matsayi a cikin wannan addinin, mun ci albarkacinta, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai ainihin auri wata ba sai bayan wafatinta. To ita ce lokacin ta fito take yin sallah tare da su.
Sai shi yake cewa inna ibn akhi hadha, yake cewa haƙiƙa wannan, lallai wannan ɗan ɗan uwan nawa, haddathani anna rabbahu rabbus samaa, rabbahu rabbus samawati wal ardi, ya zantar da ni cewa ubangijinsa shine ubangijin sammai da ƙasai, ubangijin sammai wal ardi da kuma ƙasa. Amruhu amarahu bi hadha ad-din, yake ga an ubangijinsa ne ya umarce shi da wannan addini, wato ya kirawo ni, allazi huwa alaihi, wanda shi yake kansa. Kaga yana yin sallan nan yanzu da wannan matashin da ainihin da wannan yaron da kuma matarsa. Yake cewa wala wallahi, yake cewa na rantse da Allah, ma ala zaharil ardi ala hadha ad-dini ghairi haula'i ko ghaira haula'i thalatha. Abbas yake ga Afifi, yake cewa na rantse da Allah, yanzu nan da muke maganan nan da kai, duk bayan ƙasa babu wani wanda yake kan wannan addini da ɗan ɗan uwana ya zo da shi in ban da waɗannan guda uku. Wato lokacin duk duniya mutum uku ne kawai musulmai suke kan wannan shari'a ta musulunci, daga ainihin manzan Allah sai Imam Ali sai kuma Sayyida Khadija salamullahi alaihim ajma'in. Yake cewa to duk duniya lokacin babu wani na hudunsa a cikin su, kadai suke kan wannan addini. Da haka wannan ruwaya ta farko kenan da Sheikhul Mufid ya saƙa ta, wacce take bayani akan gabatar Imam Ali alaihi salam cikin imani. Kamar yadda dama tun a baya ya yi ishara amma bai kawo ruwaya ba, to ga ruwaya ta farko ya kawo da take bayani akan gabatar Imam Ali a cikin imani. Sannan ya ci gaba da kawo wata ruwaya yake cewa akhbarani Abu Hafs Umar ibn Muhammad as-Sayrafi qala حدثنا محمد بن أحمد بن أبي الثلج عن أحمد بن قاسم البرتي عن أبي صالح سهل بن صالح وكان قد جاز 100 سنة. Yake cewa wannan rawun yana bayanin ya haura shekara 100. Qala sami'tu aba al-mu'ammar Abbad ibn Abd samad qala sami'tu Anas ibn Malik yaqul. Anas dan ya Ubbad dan Abdus Samad yake cewa naji Anas dan Maliku yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce sallatil mala'ikatu alayya wa ala Ali 7 sinina, mala'iku sun yi sallah ko sun yi sallah tare da ni da kuma Ali 7 sinin, tsawon shekara 7. Wa zalika, yake cewa kuma hakan ya kasance annahu lam yurfa ila sama'i shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullahi illa minni wa min Ali. Manzo Allah yake cewa hakan ya kasance lokacin da babu wata shaida da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, babu wani shaida da cewa ni manzan Allah ne in banda Aliyu, daga ni sai Aliyu. Wato babu wanda yake ɗayanta Allah a cikin wannan al'ummar daga ni sai Aliyu a lokacin, yake cewa tsawon shekara 7. Kuma wannan madmunin ruwaya akwai ta a cikin khasa'isu na ainihin Annasa'i da ya kawo nashi, khasa'isu Amirul Mu'minin. Sheikhul Mufid ya ƙara cewa wa bi hadhal isnad, yake cewa da wannan dai isnadin da na ambata da ya gabata, an Ahmad ibn al-Qasim al-Barti, yake cewa daga Ahmad dan Qasim, qala haddathana Ishaq qala haddathana Nuh ibn Qais qala haddathana Sulaiman ibn Ali al-Hashimi Abu Fatimah qala. Sulaimanu dan Ali al-Hashimi Abu Fatima, wanda ake masa alkunya da Abu Fatima, yake cewa sami'tu mu'adhatul Adawi ko sami'tu mu'adhatal adawiyya taqulu, mu'adhatul adawiyya ta kasance tana cewa sami'tu aliyan, naji Ali dan Abi Talib alaihi salam, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ala minbaril Basra, akan mimbarin Basra, taji Imam Ali alaihi salam yana cewa, yaqulu, yana cewa ana siddiqul akbar, amantu qabla an yu'mina Abu Bakrin wa aslamtu qabla an yaslim. Imam Ali alayhi salam yake cewa ya hau kan mimbarin Basra yake cewa ana siddiqul akbar. Idan ka ji ana cewa siddiqu, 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 to ni ne as-siddiqul akbar, babban mai yawan ba da gaskiya ni ne, inji Imam Ali alaihi salam. Yake cewa Amantu qabla an yu'mina Abubakar. Yake cewa Imam Ali yake cewa na yi imani, ahsantu, na yi imani kafin Abubakar yayi imani. Wa aslamtu qabla an yuslim. Imam Ali alayhi salam yake cewa na yi musulunta tun gabanin Abubakar ya musulunta, ni ne as-siddiqul akbar. Ita ma wannan ruwaya tana da madmuni da yawa a cikin littattafai na Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda bai buya ba ita kanta rawiyar ainihin Mu'adatul Adawiyya ita take rawaito wannan ruwaya. Imam Ali alayhi salam ya faɗa da haka. Imam Ali alayhi wannan ruwaya mata daga cikin ruwayoyi da suke nuna gabata Imam Ali alayhi salam a ainihin imani. Sheikhul Mufid ya ƙara cewa akhbarani Abu Nasr Muhammad ibn al-Husayn al-Muqri al-Basri الشيرواني قال حدثنا أبو بكر محمد بن أبي الثلج قال حدثنا أبو محمد النوفلي عن محمد بن عبد الحميد عن عمرو بن عبد الغفار الفقيمي قال أخبرني إبراهيم بن حيان عن أبي عبد الله مولى بني هاشم عن أبي سخيلة قال خرجت. أبو سخيلة yake cewa kharajtu, na fita, ana wa Ammaru, ni da Ammaru, hajina, lokacin da muka nufi aikin hajji. Fa nazalna inda Abi Dhar, sai muka sauka a wajen inda Abu Dhar yake. Kamar yadda muka sani cewa Abu Dhar an kore shi lokacin Usman, an kore shi Rabza a Sahara ya karasa rayuwarsa. To suke cewa sai muka sauka a wajen Abu Zar, fa aqamna indahu, sai muka sauka a wajensa thalathata ayyamin, tsawon kwana 3 akan hanyar mu ta zuwa aikin hajji. Falamma da na minnal khufufu, yayin da ainihin lokacin ci gaba da tafiyar mu tashi mu ci gaba da tafiyar mu yayi, qultu lahu, sai na ce da shi, ya Abazar, ya kai Abu Zar, inna la narahu illa wa qaddana al-ikhtilat min an-nas fama tara. Mu ɗin nan ba ma ganin sa face ainihin wa qaddana al-ikhtilat min an-nas fama tara, face wato yanayin yadda addinin nan ya zama da al'amarin nan cakuɗeɗeniya da rigingimu sun cakuɗa tsakanin mutane. Me kake gani? Me za ka yi mana nasiya? Me za ka faɗa mana ya Abuzar? Ƙala, sai Abuzar ya ce da su, kamar yadda muka sani Abuzar yana ne daga cikin sahabban manzo Allah makusanta, ainihin makusanta ga Imam Ali alaihi salam, yan shi'arsa wanda suka kai makura wajen sallama Imam Ali alaihi salam. To Abuzar yake cewa ilzam kitab Allah, yake ce musu to kayi riko da littafin Allah, shawarar da zan baku, wa Ali ibn Abi Talib, da kuma Ali dan Abi Talib. Fa ashhadu ala rasulillahi annahu qala, ina shaida manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa ya ce, Aliyun, kaga Ali, awwalu man amana bi, shine farkon wanda ya fara imani da ni, Ali dan Abi Talib, inji manzo Allah. Wa awwalu man yusafihuni yawm al-qiyama, kuma Ali dan Abi Talib shi zai fara haɗuwa da ni ya gaisa da ni a ranar alkiyama. Wa huwa as-siddiqul akbar, shine as-siddiqul akbar, babban mai yawan ba da gaskiya shine Imam Ali alaihi salam. Wal faruqu bainal haqqi wal batil, Ali dan Abi Talib shine al faruqu, wannan mai yawan rarrabewa tsakanin gaskiya da kuma barna, ya kauda gaskiya ya tabbatar da barna, ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Wa annahu ya'subul mu'minina, sannan Imam Ali alayhi salam shine ya'subul mu'minina, wato shine shugaba kuma magabaci na mu'minai. Ya'sub kamar yadda muka sani shine kalma ce da Laraba suke amfani da ita ga ainihin wannan basarakiya ko shugaban ƙudan zuma wanda yake babban cikinsu, ko tun da mace ce da suna zaton cewa namiji ne saboda girmansa, kamar yadda aka hakaito. Amma aka ce Yasub shine sarki a cikin ƙudan zuma. To anan Imam Ali alayhi salam ya asubul mu'minina shine jagaba kuma jagoran mu'minai, inji manzon Allah. Wal malu ya asubu zalama, ko a wata ruwaya wal malu ya asubul kuffar, ainihin dukiya ita ce jagora magabaciya mai shiga gaba mai jan gora kafirai ko mai jan gora azzalimai. Wannan ruwayan ma da Sheikhul Mufid rahmatullahi alaihi ya koro tana bayani akan ainihin matsayi da daraja da gabata Imam Ali alaihi salam a imani, kamar yadda nassar ruwa ya zo, annabi ya ce Aliyun awwala man amana bi, Imam Ali shi ya fara imani da ni, Wa awwalu man yusafihuni, kuma shine farkon wanda zai gaisa da ni, yaɗu da ni yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Daga cikin shawahid ko abubuwan da za mu kalla a wannan ruwaya shine yadda Abu Zar da suka kame kukan yadda musulmi suka shiga rudani da cakuduwa da yanayin da ake ciki, suka ce musu nasiya ko ya ba su shawara, sai ya ce musu ku riƙe Ali da Alƙur'ani. Kuma wannan shine nafsin madmunin abin da yake cikin hadisin athqalain, manzo Allah da yake cewa na bar muku nauyaya guda biyu wanda in kun yi riko da su ba za ku bata ba a bayana, kitaballahi wa itrati Ahlul Baiti, littafin Allah da ƴaƴan ɗaki na Ahlul Baiti. Manzo Allah ya ce in kuka yi riko da su lan tadillu ba'di, ba za ku bata ba a bayana. Dan haka waɗannan nauyaya guda biyu, Alƙur'ani da littafin da iyalan gidan manzo Allah, su manzo Allah ya ce in aka yi riko da su, su ne khalifofinsa, ba za a bata ba a bayansa. Duk wanda ya riko da waɗannan ba zai bata ba a bayan manzo Allah duk tsananin da aka shiga. Kuma akwai ruwayan ma da aka zo da wannan ma'ana irin wannan, an ce cewa idan aka shiga saɓani a bayan manzo Allah ga wa za a koma? Manzo Allah ya ce za a koma ga Ali dan Abi Talib ne. Da haka daga cikin dai wannan ruwayoyin, wannan ruwaya tana nuni zuwa ga matsayi da ainihin gabata Imam Ali alaihi salam a cikin imani, ya rigayi kowa yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashaykhul yake cewa qala Shaykhul Mufid, Ashaykhul Mufid ya ce wal akhbaru fi hadha al ma'ana kathira, ruwayoyi a cikin wannan ma'ana suna da yawa, wato ruwayoyin da aka rawaito da suke bayanin gabata Imam Ali alaihi salam a cikin imani, ya rigayi kowa imani a cikin wannan al'umma. Yake cewa shawahiduha jamma, yake cewa kuma shawahid, ainihin ruwayoyi da aka zo da su da ƙarinoni da abubuwa na tarihi akan haka suna da yawa. Famin zalika, yake cewa daga haka qawlu Khuzaima ibn Thabit al-Ansari, faɗin Khuzaima dan Thabitu al-Ansari, dhi shahadataini, wanda ya zamanto ma'abocin shahada guda biyu, kamar yadda ake masa laƙabi da dhi shahadataini. Manzo Allah ya zo a ruwaya ya sa masa ma'abocin shaida guda biyu, saboda wata ran manzo Allah ya taɓa ainihin siyan doki. A lokacin sai wanda ya sai dokin a wajen manzo Allah, ya sai dokin a wajen sai ya zo zai wa manzo Allah musu haka da jayayya. Sai a lokacin sai Khuzaima ya zo ya yi wa manzo Allah shaida, har manzo Allah yake ce masa kai da baka nan muka yi ciniki aka yi kai mai shaida, yake cewa ai na gaskata ka a cikin abin da a ainihin ka zo da shi, kuma duk abin da ka zo da shi na san haka ne, ba za ka taɓa yin ƙarya, kai ne as-sadiqul amin. Sai yake cewa kuma na san ba za ka faɗi kuskure ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce masa a lokacin dhu shahadataini, ma'abocin shaida guda biyu. To yake cewa faɗin sa rahmatullahi alaihi, rahama Allah ta tabbata a gare shi, fi ma akhbarani bihi Abu Ubaidullahi Muhammad ibn Amran al-Mizbani ko al-Mirzabani an Muhammad ibn al-Abbas qala anshadana Muhammad ibn Yazid an-Nahawi. Muhammad dan Abbas yake cewa Muhammad dan Yazid an-Nahawi ya rera mana an ibn Aisha, daga dan Aisha, li Khuzaimah ibn Thabit al-Ansari, ga Khuzaimah dan Thabit al-Ansari. Yake cewa wannan kasida ce ko baitoci ne na waƙa da yake bayani da suke da alaka da wannan babun da muke magana, shahararrun baitoci da yake cewa ma kuntu ahsabu hadha al-amru munsarifa an Hashimin thumma minha an Abi Hasani alaysa awwalu man salla biqiblatihim wa a'rafu an-nas bil athari was sunani wa akhiru an-nas ahdan bin nabiy wa man Jibrilu aunun lahu fil ghasli wal kafni من فيه ما فيهم لا يمترون به وليس في القوم ما فيه من الحسن ما ذا الذي ردكم عنه فنعلمه ها إن بيعتكم من أغبن الغبن. Wannan baitukan ma'anarsu ma kuntu ahsabu hadha al-amri munsarifa, yake cewa ban kasance ba ahsabu, ina zaton wannan al'amari na khalifanci da gadan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ban kasance ina zaton cewa munsarifa zai zamanto ya wayi gari ya zama abin juyarwa an Hashimin, daga ainihin Banu Hashim, zuri'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam da danginsa. Yake cewa ban taɓa tunanin bayan manzon Allah za a kautar da gada ainihin khalifancin manzon Allah daga dangin annabi ba. Thumma minha, yake cewa sannan ban taɓa tunanin za a kawar da a Banu Hashim din ma, ban taɓa tunanin za a kawar da abin nan an Abi Hasan, daga Abul Hasan Imam Ali alaihi salam.
Ya ci gaba da cewa alaysa awwalu man salla bi qiblatihim, wannan shine mahallin shahid ɗinmu. Shin yake cewa shin ba shi ba ne ba awwalu man salla bi qiblatihim, farkon wanda ya fara yin sallah ga alƙiblar su? Wa arafun nasi bil athari was sunani, yake cewa shin ba shi ya zamanto cewa arafun nasi ya fi kowane mutane, ya fi dukkan mutanen sanin ainihin al'afar wasunan, wato athar da sunnoni, sunna da hadisai da ainihin sunna ta manzon Allah, shin ba shi yafi kowa sanin wannan addinin ba? To taya ba a naɗa shi ba, taya bai zamanto kun masa mubaya a matsayin khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? Yake cewa wa akhirun nasi ahdan bin nabi wa man, shin ba shine ya zamanto cewa ya kasance akhirun nasi ahdan bin nabi ba, bai kasance shine ƙarshen wanda ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, kamar yadda ya tabbata a ruwayoyi, har a ruwayoyin Ahlus sunna wal jama'a, cewa manzo Allah ya cika ne akan ƙirjin Imam Ali, yana kwance akan cinye Imam Ali alaihi salam manzo Allah ya cika, ba kamar yadda ake yada akasin haka ba, kuma da tabbatattun ruwayoyi ingantattu a cikin littattafai na Ahlus sunna wal jama'a, kamar yadda in ban na kiyaye a alhakimun Naisaburi ya kawo a cikin almustadraku nashi ya kawo wannan ruwaya, sannan Ibn Sa'ad a cikin tabaqatu nashi ya kawo shi ma ruwaya take magana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya cika akan ƙirjin Imam Ali alaihi salam, ba kamar yadda ake yada akasin haka ba. To gashi shi ma a cikin wannan waƙar ya kawo yake cewa wa akhirun nasi ahadan bin nabi wa man Jibrilu aunun lahu fil ghasli wal kafni, wanda ya zamanto cewa shine wanda Jibril ya ringa taimaka masa a lokacin da yake wanke manzo Allah yake masa linkafani, ba Imam Ali ba ne ba yake tambayar su. Yake cewa ma man fihi ma fihi mu la yamtaruna bi, yake cewa shin ba shi ba ne ya kasance a cikin yana da abin da ma fi wanda ba su da shi, la yamtaruna bi, kuma ba sa shakka akan haka, walaysa fil qaumi ma fi min al hasani, yake cewa kuma babu a cikin mutane ma fi min al hasani abin da yake cikin sa na daga kyawu. Ma zal ladhi raddakum anhu fa na'lamuhu, menene juyar da ku ga barin shi? Me yasa kuka juya masa baya? Me yasa kuka yi masa mubaya'a? Me yasa kuka yi sallafa masa a bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Yake cewa ha inna bai'atakum min aqbalil ghabn, yake cewa wannan bai'ar da kuka yi ba ku yi wa Imam Ali alaihi salam mubaya'a ba, kamar yadda manzo Allah ya nassanta a ainihin ya faɗa ya shela ya faɗa a hajjin bankwana da wurare da ruwayoyi mabambanta, yake cewa wannan bai'ar da kuka yi wa Imam Ali alaihi salam a bayan manzo Allah, yake cewa yana ɗaya daga cikin abu ne wanda yake cewa zalunci mafi zalunci ko kuma damfara ce mafi girman damfara da aka yi. Da haka abin da mahallin shahid a waje a cikin wannan baitocin waƙar da muka kawo shine faɗin sa alaisa awwalu man salla bi qiblatihim wa arafu an-nas bil athari was sunani, faɗin sa shin ba Imam Ali alayhi salam ba ne ya kasance awwalu man salla bi qiblatihim, farkon wanda ya fara yin sallah da alqiblar su? Wato Imam Ali alayhi salam shine farkon wanda ya fara musulunta ya manzon Allah ya kalla alqibla akai sallah, wanda ruwayoyi da muka kawo sun yi bayani a cikin wannan babi din da suke bayani akan wannan ma'ana ta kasancewa Imam Ali alaihi salam shi ya gabata. Zuwa nan a Sheikhul Mufid ya kawo ƙarshen wannan babi da yake magana akan gabata Imam Ali alaihi salam a cikin imani da kuma sallamawa da yarda da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, shine farkon wanda ya fara imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda ya tabbata ainihin cewa malaman jamhurin malaman hadisi ko kusan ba mu ce duka ba sun tabbatar da cewa Imam Ali alaihi salam shine farkon wanda ya fara imani da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, da ka ba malamai sun zo dai da yake kamar yadda muka sani duk wata falala ta Imam Ali alaihi salam sai an yi ƙoƙari ya za a juya ta, a canza mata fuska, a canza mata ma'ana, ko a kirkira wa wasu, ko a raunata ta, ko a abin da ya kama da haka. Shi sa ya zamanto cewa aka kirkiro sai kaga an ce ai waɗanda suka imani da annabi sai a zo a fara rarraba su, sai a ce wa minal kibari wa minal shuyukhi wa minal nisa'i wa minas sibiyani, sai a raka Imam Ali alaihi salam sai a ce daga cikin yara wanda suka fara imani da manzo Allah shine Imam Ali alaihi salam. Na'am, a cikin mata Imam Sayyida Khadija ce, a cikin maza fa sai a ce Imam Ali ne, ba buƙatar sai ka ce daga dattijai ko daga matasa ko daga yara. Imam Ali alaihi salam shine in dai mutum namiji ne to shine Imam Ali alaihi salam ya gabace shi imani a cikin wannan addini, Ya gabace shi a hidimta wannan addini, ya gabace shi sallamawa da bauta wannan addini. A komai Imam Ali alaihi salam bai da kama, ya kere kowa in banda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu kamar Imam Ali alaihi salam duk cikin halitta Allah da wannan al'umma ma khasatan baki ɗaya, babu kamar Imam Ali alaihi salam, kamar yadda yake a gurinmu kuma da dalilai na hankali da ainihin naƙali tabbatattu. Wannan shine ƙarshen fasalin da shi a Sheikhul Mufid yayi akan bayanin da ya fara bayani akan falala ta Imam Ali alaihi salam, inda ya fara koro bayani akan gabata Imam Ali alaihi salam cikin imani, wanda insha Allah a cikin fasali na gaba da zamu shiga zai yi bayani shi kuma akan gabata Imam Ali alaihi salam ga dukkan halitta da yadda Imam Ali alaihi salam ya gabace su a ilimi. A cikin zama na gaba insha Allah shine fasalin da zamu dora. Wa min zalika ma ja'a fi fadli alaihi salam ala al-kafati fil ilmi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.